Abinda muka ji a cikin waɗannan riwayoyi, in ka tara su, sun nuna mana cewa kiran sallah yana da salo guda uku. Duk wanda ka ɗauka ya dace da sunna. Kiran sallah yana da salo guda nawa? Guda uku. Duk wanda ka ɗauka ya dace da sunna. Salo na farko shine wanda za a yi kalma 15. Salo na biyu shine wanda za a yi kalma 17. Salo na uku shine wanda za a yi kalma 19. Guda nawa kenan? Uku. Salo na farko shine mai 15, shine bi takbiri takbiri al-awwal wa tathniyati baqi al-adhan bila tarji'. Shine wanda muka fi sabawa da shi ɗin nan. Shine a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka samu nawa? Biyu. Sai ka sake ce Allahu akbar, Allahu akbar, nawa kenan? Hudu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, nawa kenan? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, takwas. Hayya ala salah, hayya ala salah, 10. Hayya ala falah, hayya ala falah, 12. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, nawa kenan? 15. Wannan shine wanda ya fi shahara, kuma ɗaya ne daga cikin salo guda uku waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su a kiran sallah. An ji wannan? Duk wanda ya kiran sallah da irin wannan ya inganta. Shine kuma kiran sallan Abdullahi ibn Zaid wanda muka karanta. Salo na biyu shine sab'a asharata kalima, kalma 17. Ma'anan kalma shine jumla. A larabci ana ce kalima ana nufin jumla. Da ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan, bi ma'ana jumlatan baqiya, tunda la ilaha illallah ai abin nan ne, jumla ce. Wannan kuma shine ayi tathniyatu takbir ma'a tarji'i shahadatain wa tathniyatul kalimatil bawaqi. Shine bambancinsa kawai shine a ƙara tarji'i irin wancan da muka yi, amma a ƙara da tarji'i. Tarji'i shine a yi a'a, wato bambancinsa da wancan guda biyu ne. Bambanci na farko shine shi Allahu akbar, Allahu akbar, da haka kabbara nawa za a yi? Biyu, a madadin a yi nawa? Hudu. Da haka ba za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, a sake ce Allahu akbar, Allahu akbar ba, sai dai a yi Allahu akbar, Allahu akbar. Tasniyatu takbir kenan. Kabbara ta zama guda nawa? Biyu. Sai a yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaji wannan guda huɗu, in ka hada da kabbara guda biyu, shida. Sai a daga murya, sai a sake komawa ashhadu an la ilaha illallah, sai a karasa irin yadda muka yi wancan. A wancan mun samu 15, a wannan kuma an samu guda 17. So da akwai tarji'i, amma kuma an rage kabbara, a madadin a ƙara biyu sai aka rage biyu, sai ya tsaya maka a guda nawa? Don haka salo na uku na ƙarshe shine a yi irin hakan, amma a yi kabbara guda huɗu. A yi sak irin wannan mai guda 17 ɗin, amma kabbara sai a yi huɗu sai zama 19. Allahu akbar, Allahu akbar, ka samu nawa? Biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, nawa? Hudu. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Nawa kenan? 10 kenan. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, Hayya alal falah, hayya alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Na zama ladan. Ladanai sun kwashe lada. Waɗannan da ka ji su guda salo guda uku. Fa'ida ta gaba ita ce babu cin karo a tsakaninsu. A wannan masallacin kaji an yi irin wannan, a wancan masallacin kaji an yi irin wancan, a wancan masallacin ko a wancan garin kaji suna irin wannan, nan garin ba sa yi, dukkansu daga manzan Allah sallallahu alaihi sallama suka zo. In dai ba a fita daga cikin yadda muka yi bayanin nan ba, kalma 15, kalma 17, kalma 19, duk wanda aka ɗauka daga ciki yayi. An fahimta? Me yasa aka samu nau'uka daban-daban? Shine saboda addinin musulunci, sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo galibi akwai tanwi, shine ka taba wannan, ka taba wannan, ka taba wannan, in dai sun tabbata a sunna. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa in abubuwa suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daban-daban a abu ɗaya, to ana so ka taba nan yau, gobe ka taba wancan, jibi ka taba wancan. Don haka ana so a matsayinka na ladan ka yi kiran sallan Bilal, ka yi kiran sallan Abu Mahzura, sannan kuma ka yi kiran sallar Abdullahi ibn Zaid. Kiran sallar Abdullahi ibn Zaid shine na Bilal. Ka yi kiran sallan Abu Mahzura duka kala biyu. Wata rana ka taɓa wannan, wata rana ka taɓa wancan, amma duk da cewa ka fi sabawa da iri guda ɗaya, amma kai ma wata rana ka ɗana suna ka yi irin wancan. An fahimta? Fa'ida ta biyar ita ce wannan tarji' ɗin, kun ga dai ya tabbata. Abinda ake nufi da shi shine ka ɗan sauke muryarka sai ka yi ta yadda na kusa da kai zai ji, amma ba za ka ɗaga murya ba. An fahimta? Wato yana nufi duk abin da aka faɗa a cikin kiran sallan nan, wato abu mafi muhimmanci a cikinsa shine wannan ashahadatain din. Shi yasa ya zama a tsakiya, shi yasa aka sake maimaita shi ma. So da duk maganar kiran sallan shine a tabbatar da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Shi yasa aka yi shi. Kaji kiran, kaji Allahu akbar, Allahu akbar, ana iya rage ya zama ayi guda biyu. Amma ashhadu an la ilaha illallah ba inda aka rage, sai ma a ƙara daga huɗu su zama takwas. An yi ashhadu an la ilaha illallah biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah biyu, sai kuma a sake, kaga sun zama takwas kenan. Fa'ida ta shida ita ce waɗannan hadisai sun nuna mana shar'antuwan at-tathwib. At-tathwib shine as-salatu khairun minan nawm a cikin sallar asuba, kiran sallarta. An fahimta? A cikin sallar asuba ake yin ta bayan an yi hayya alal falah guda biyun nan. To kafin a ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai a ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm, wato sallah tafi bacci alheri. Ku tashi daga bacci ku yi sallah, domin sallah tafi muku akan baccin da kuke yi. Kuma tunda ita ce galibi take sallar da take zuwa bayan an tashi a bacci, shi yasa ta zama ita kadai ce take banta da wannan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita bayan ya ji Bilal ya yi.